Mu dangane da raja, akwai abin da muke cewa usul, akwai abin da muke cewa usulul usul. Raja'a ba ta daga cikin usulul usul. Wato wannan imani ko rashin imani da raja'a baya mai da mutum ko ya fitar da shi daga mazhab, kamar da kai imami ko ba imami ba, ko ba lura ba. Wannan wani abu ne daidai gwargwadon binciken mutum da ya kaba da ya fahimta akan cewa akwai ko babu raji'a ɗin. Amma abin da muke da'awa mu a nan shi ne tafiya ya zuwa ga imani da ita raji'a ɗin, da kuma cewa akwai ayoyi masu yawa a cikin Alkur'ani waɗanda aka fassara su akan raji'a, amma mutane da yawa ba su fahimci abin da suke nufi kenan ba. In Allah ya da idan fursa ta bar mu, za mu kawo wasu daga cikin waɗannan ayoyi ɗin. Ɗaya kenan. Sannan in fact abin da muke da'awan shi ne cewa akwai ayoyin da suka nuna raj'a ta afku da yawa a cikin wannan duniya don idan raj'a na nufin dawowa cikin duniya bayan mutuwa, ko ba lura ba, wannan ba wani abu ne wanda yake wato qur'aniyan, ba wani abu ne wanda yake abin inkari ba. Haka kuma falsafiyan, wato a hankalce ba abin da zai iya hana Allah kudura akan ya dawo da wanda ya mutu. Akwai wani abu a cikin hankali da yake hana wannan? Hankali baya hana Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da matacce a cikin duniyar nan. Da hankali da kan baka da hujja hana wannan, ko? Ban san ko akwai ba. Yes, falsafiyan wato aqlan babu wani abin da yake hana wanda ya mutu ya dawo cikin duniya. To haka kuma qur'aniyan babu wani abu a cikin Alkur'ani da ya kore dawowa bayan mutuwa. Haka kuma a cikin riwayoyi, ke wuce cewa babu wani abu a cikin Alkur'ani da ya kore haka. Muna da awan cewa Alkur'ani ya tabbatar da haka, ya fi ƙarfi fa. Sai dai kawai bambanci tsakanin abin da ake cewa raj'a da abin da ake cewa tanasukh, wato kenan reincarnation, cewa wani ruhi ya intiƙali ya zuwa ga wani jikin da yake ba nashi ba ne, ba shi nake nufi ba. Da yake nan cewa raj'a ba ta nufin tanasukh. Tanasukh da wace ma'ana? Da ma'ana cewa ruhi ya zama ruhi na canza jikuna a cikin duniya. Ba haka ne ma'anar raj'a ba, kuma ba mai da'awa haka ba. Sannan na biyu, ba da'awa ake akan cewa dukkan mutane Allah subhanahu wa ta'ala zai dawo da su cikin duniyan nan bayan sun mutu ba. To ba mani aqlan ko kuma shar'an wanda zai sanya Allah subhanahu wanda zai hana Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da wasu daga cikin afrad ɗin yan adam, ba wai duka ba. Kuma ba tashi alkiyama ake magana akai ba, ko ba da wa'annan mukaddimatin ba. Bayan wa'annan mukaddimatin sai mu bincike akan abin da yake ta akan raja nan. Wannan yana daga cikin ababe da aka dinga zargin da kuma jifan Shi'a da shi da Imamiyya, suna cewa da daraja da ba da sun fi ma akan taqiyya, daraja da ba da sun fi ruɗa mutane akan taqiyya, saboda ba da suna cewa wai bayanin ilimi ga Allah bayan jahilci, ko Allah yana canza ra'ayi ya zuwa ga asla, haka suka ce shi'a suke nufi daraja da ba da. Kowanne mun yi riga mun yi magana akan ba da a da, mun yi magana akan taqiyya ne ita ma, yanzu ga shi akan raja'a masana, ko ba lura ba. Inna allazi تذهب إليه الإمامية أخذا بما جاء عن آل البيت عليهم السلام. حقيقة أبن الإمامية take tafiya ya zuwa gare shi albarkacin riko da abin da ya zo daga Ahlul Bait alaihim salam shine ne yu'idu qauman, kaga ba kowa da kowa ba, wasu mutane, shine cewa anna Allah ta'ala yu'idu qauman Min al-amwat ila dunya fi suwarihim allati kanu alaiha. Ita ce da'awan wannan, cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai dawo da wasu mutane daga cikin matattu, wasu mutanen da suka riga sun mutu, zuwa duniya a surorinsu da suka kasance a kansu, da surar zai dawo da su cikin wannan duniya din. Ita ce da'awa din. Kafin mu fara kawo hujjoji tukuna, a fahimci fikra din sosai, ko ba lura ba. An ce akwai lokacin da akwai ana ce mashi mu'minu taq daga cikin malaman imamiyya, thiqat daga cikin malaman imamiyya, wanda wasu imamiyya suke ce mashi shaytanu taq saboda zargi da inkar da jifa. Ya ƙware sosai a ilimukan jidal da kalam, shi yasa suke ce mashi shaytan saboda yana yawan galaba a kansu. Shi yasa ko ƴan imamiyya suke ce mashi mu'minu taq. Taq ɗin gada ce, abin da ya sunan shi bukka ce da yake da shago na kasuwa a gaban gada. Shi ana ce mashi mu'minu taq, muminin taq. Sai kuma su suna ce mashi shaytanu taq, ko ba su ba. Saboda haka suna cewa daga cikin mazhabobi, daga cikin firak ɗin shi'a da suka kirkiro fa akan ƙarya, suna cewa akwai shaytaniya. Dan ka fahimci inda suke abubuwan sosai. Akwai zurariya, akwai hishamiya, akwai shaytaniya wadda suke jingina ta zuwa ga shaytanu taq, amma shine mu'minu taq, ko ba lura ba. To wannan mu'minu taq din an ce Abu Hanifa ɗaya daga cikin wasu suna cewa ya ce mashi kun yi imani da raja'a? Ya ce eh. Sai ce to tun da ka yi imani da raja'a, wato yana so ya kawo shi iskal kenan. Ya ce to ka bani bashin dirhami 1000 a kan asasin cewa zan biya ka bayan mun dawo raja. Amma sai mun mutu mun dawo zan baka, zan biya ka. Ya za ka yi da shi? Mu'minu Taq ya ce ba iskal, zan baka dirhami 1000 bashi, ka biya ni bayan raja'a da sharaɗin za ka yi min alƙawarin cewa za ka dawo a mutum. Ka yi min alƙawarin cewa lalle lalle ka dawo, za ka dawo mutum yadda zan zo in karɓi bashi na a hannunka. Ba za ka dawo addini ko a wani abin da ya kama da wannan ba. Saboda ba sani ba kila ka dawo a sura ɗinka ta haƙiƙa wadda mutum taka yanzu ta rufe. Ya ba shi amsa? Ko ba lura ba. Haka suke zargin mutane hagu da dama, haka afuwiyan kawai babu lissafi, ko ba lura ba. Baka tsaya ka ji hujjojin mutum ba, kana jifar shi da zargi. Muna ce Alkur'ani ya tabbatar da raja'a da yanzu nan, yanzu ko ta yanzu a yanzu nake nufi ko an jima, an jiman karatu. La, al'amari na ijtihadi, baka ji abin nan ko hujjin farko ba, al'amari na ijtihadi iyaka abin da ya bayyana maka akan asashin shi za ko ka karɓa ko kada ka karɓa. An lura. Menene? Bai ga dama ba? Kamar yayin bai ga dama ba. In dai hujja ba ta tabbata mai ɗaya shi kenan. Fa yu'izzu fariqan Allah kenan ke nufi kila ba haka inna Allah anna Allah ta'ala yu'idu qauman min al-amwat fi ad-dunya fi suwarihim allati kanu 'alayha fa yu'izzu qauman fa yu'izzu fariqan wa yudhillu fariqan akhar. Daga cikin su mutanen da za a tado da su din, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya buwayantar da wani ɓangare a cikinsu, sannan ya ƙasƙantar da wani ɓangare daban. Wa yubidul muhaqqin min al-mubtilin, haka ne.
Wal mazlumin minhum min adh-dhalimin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi haƙƙin masu haƙƙi daga cikin waɗanda, wato masu gaskiya, sai ya tabbatar da ya bayyanar da gaskiyarsu, ya ɗora su akan maɓarnata. Wato kenan a cikin nan duniya ba kowa da kowa ba, wato zaɓowa za a yi wasu daga cikin masu gaskiya da wasu daga cikin maɓarnata, waɗanda suka yi ƙololuwa a imani da kuma waɗanda suka ƙololuwa a inkarin imani. Sai mutum ya cancanta duk ɓangaren guda biyu, sai ya cancanta a ɓangaren imani ya kai ƙololuwa, haka ma sai ya cancanci a dawo da shi a ɓangaren adawa da imani, da ma'anar cewa ya kai ina mafi ƙasa ne, mafi ƙasa. Haka sannan ya ɗauki haƙƙin waɗanda aka zalunta daga su azzalumai. Wa zalika inda qiyami mahdi ali Muhammadin alaihi salam, alaihi wa alaihim afdalu salati wa salam. Kuma suna itikadin cewa imamiya suna itikadin cewa wannan zai afku ne a lokacin gwagwarmaya, a lokacin tashin mahdin gidan Muhammad, aminci da tsiran Allah su tabbata a kan shi da a kansu. Wala yarji'u illa man alat darajatuhu fil iman aw man balagha al-ghaya min al-fasad. Ina abin da muka gama faɗi yanzu. Ba wanda zai dawo, ba kowa da kowa za a dawo ba, su zaɓaɓɓu za su dawo a duk ɓangaren guda biyu. Ba kowa zai dawo ba sai wanda daraja ɗin ta imani ta ɗaukaka, ko kuma wanda ya kai ƙololuwa, ya kai ƙarshe a ɓarna. Saboda Allah ya ɗauki fansan waɗannan daga waɗancan, ya nuna ma masu imani farin ciki a nan duniya, sannan ya nuna ma marasa imani baƙin ciki a nan duniya ɗin, sannan sai a sake komawa, sannan sai kiyama. Shi kenan abin da raja'a take da'awa. A hankalce ba wani mani ga afkuwan haka. Daga hankali dai baka da dalilin cewa ba zai faru ba. In dai marja'in ka hankali ne, masdar ɗinka hankali ne, to baka da hankali bai da hukunci akan wannan na rashin afkuwa. Amma shari'a kuwa bata inkarin haka zai afku ba, kai ta ma ce zai faru. Haka muke da'awa. Saboda haka in kana so ka inkarin shi ya kamata ka zo wani lokaci, ba wai wanda yake abu babu shi ne kawai, ba wai in ka ce ba abu, ba wai ni da ne imani akan akwai shi ne kawai ya zama wajibi a kai na an kawo hujja ba. Haka da ka ce babu ya waje ba akan kawo hujja. Wato wanda ya ce ba Allah bai kamata ya banda da aikin dole sai na ce akwai Allah ba. Zan ce akwai Allah hakika, amma shi ma dole ya kamata ya kawo hujjan cewa ba Allah. An gane abin da muke sa kuwa? To haka wannan kace ba raji'a, na ce maka akwai, eh dole ka kawo hujja akwai. Kamar kai ma dole ka kawo hujjan babu. Ba haka kai afuwiyar ba hujja ba komi. Sai kai ta zarge-zarge da sauransu, shikenan kuma sai ni da na yi da'awan cewa akwai ɗin sai ka in kasa wai ya zama na shiga cikin kunci, ba haka ba ne. Muna so mu ce a lokacin Isa alayhi salam an yi raji'a ko ba ya raji'a ba? A lokacin Isa da yake cewa ubri'ul akmaha wal abrasa wa ma za af'al wa uhyi al mauta. Raja'a wannan ko ba raja'a ba? An dawo da Uzair ko ba dawo da Uzair ba? Wannan mar ala qarya ko waye wannan mar ala qarya da lokacin da yake anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Ba ka yi faɗi ba mamaki? Fa ma za hasal? Fa amatahu Allah mi'ata amin thumma ba'atha. Thumma ba'atha. Ko ba lura ba? Yanzu muka fara magana ko? Ba yanzu muka fara yin magana ba. Ko.
Kuma tun mukaddima din mu ta farko ba ka ce maka abin akan asasin karantarwa Ahlul Bait muka ce maka, baka ji abin da muka ce maka ba, akhzan bima jaa an alil bait alaihimus salam. Ko haka nan muke yin magana?
Wanda bai ba dama a
Kisa muke kawo hujjojin imkan cewa zai yiwu a hankalce, muka ce maka mai kai da hankalinka ba za ka iya korewa ba. Hankalinka bai da yalwan da zai iya inkarin raja'a a baka da hankalinka, ko ba lura ba? A alƙur'ani muka ce maka alƙur'ani ya bayyana ne imkan ɗin mutum ya mutu a cikin duniyar nan ya dawo a cikin duniyar nan, ko ba lura da abin da muke cewa ba? Kuma adallu dalilin ala imkani shay'i maza wuqu'uhu waqa'a haqiqatan, ko ba lura ba? To in kace kai baka imani da Ahlul Bait ba, wannan mushkilan ta wace ce? Mushkilan wace ce ta baka imani da Ahlul Bait ba? Masalan ya ce in ya ce misali ai wannan yana faɗi da ya faru, ai abin da muke nufi kenan, in ya taɓa faruwa to baka da hanyar ka ce ba zai faru ba nan gaba, ko baka imani da Ahlul Bait ba. In ka tabbatar da cewa sau ɗaya maurid, ko da a maurid ɗayan da za su iya cewa eh a nan ka'idan ta abu, to zai yi takararru, zai yi takararru a hankali zai yi. Ta lura abin da kita yanzu muka fara bahasin, yanzu muka fara shi, ko ba lura ba? Aha.
To ai su ne suke kan mutum da haram ko da kuma ba in dai musulmi ne ba abin da suke dogara da shi irin hadisi na Qur'ani.
Yeah. To.
Ko?
Na'am. Kuma mun fi so bahasin mu ma ya zama Qur'ani, saboda duk hadisi ko ba in kace in ka kawo hadisi kace kaza, ko wani na iya ce maka ba shi ba ne Ahlul Bait ko ba Ahlul Bait ba. Mun fi so bahasin mehwar din bahasin mu ya zama mai Alqur'ani. Ruwayoyi su ma suna taimako ne. Ko kaya in baka yarda da bayan ba ba iskal. Inda da ma'anan yadda? Oh. Wasu daban ko sai yanzu tambayoyi na gaba ke kai ka riga ka yarda kenan cewa akwai kila. Ka gani ko ba lura ba? Duk yanzu muka fara bahasin ai ko? Akwai wani abin da yake muke so mu tattauna tare da shi mawallafin ma a kai, a wanda mun bar sai nan gaba. Saboda sai ya zo kan abin tukunna, inda wannan wurin da yake cewa yu'idu qauman min al-amwat ila ad-dunya fi suwarihim allati kanu alaiha. Muna so mu tattauna tare da shi akan wannan. Ko ba lura ba? Da ma'anan ajsad sabiqa wa'anda suke a da za a dawo da wa'annan ajsad din koko da amsal din ajsad. Har yanzu ba hakan yana nan. Na tunda yana da dangantaka da ma'ad.
Wato kamar magana ta ba ke.
Ba san ni baka gaba da suka da sai mun zo tare da su.
Na akwai wani mutum ne wanda
Ka ga wani ya zo istinsakh maka ce maka ba mu yarda ba shine raja ba.
a shi wannan ya mutu lokacin da ya fito wani zai kasa da ya ji kan mutum sai suka gaisa.
Ya gaisa da wani da yake tsammani shi ne dai.
Da ya dawo shi ne suka ga ya iya yake gaisa da shi ya ga ya ya gaisa da
Shi ya ce musu shi ne mahaifin wayannan yara, shi wancan din ya gaya mashi haka, ya ga wani yadda ya kama da shi ne suka gaisa. La aslan. Ala kulli hal, istinsakh daban, raji'a daban. Lokacin da muka ce raji'a ba muna nufin istinsakh ba. Istinsakh shine ruhin da ya tafi ya dawo a jikin wani. Wannan fikra ce ta wa'anda ba su imani da addinin musulunci ba. Kafiri ne wanda ya ɗauka cewa ruhi na zai iya shiga cikin wani. Akwai al'ummu a duniya masu yawa da suke da wannan ra'ayin, har a cikin ƙasar nan ma suna cewa mutum yana mutuwa ya dawo.
Dawowa nan da ma'anan ne, da ma'anan sai ya bayyana a wani jiki wanda ba nashi ba, ya sunan shi, yes, ko a ɗan shi, ko ba gani ba, ko wani abin da ya kama da haka. Ba shi muke nufi ba. Istinsaf da maraja daban. Cewa muna zuwa aiki da abin da muka ce maka muna da tattauna tare da shi. Ko ba ka gani ba. Wala yarji'u illa man alat darajatuhu fi iman aw man balagha al-ghaya min al-fasad thumma yasiruna ba'da dhalika ila al-maut. Sannan sai sake koma zuwa kaburburan su, zuwa mutuwa. Kaga ba shi ne tashin kiyama ba. Wa min ba'dihi ila an-nushur, to bayan wa sai kowa barzakh. Bayan nan ne sai a tafiya zuwa ga matattara, tashin kiyama kenan. Wa ma yastahiqunahu min ath-thawabi aw al-iqab, da kuma abin da suka cancanta na ko lada ko na hukuba, shine kiyama, akhira. Kama haka Allah ta'ala fi qur'anihi al-karim tamanni ha'ula'i al-murtaja'in alladhina lam yaslahu bil irtija'. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hikaito a cikin Alƙur'ani shi mai daraja begen waɗannan da aka dawo da su ɗin. Daga cikin ayoyin da suke ishara zuwa ga rajiya akwai wannan za mu karanta yanzu. Kamar iskal ɗinka da ka ce wani ana magana ne akan abin da yake da maka ce maka yanzu muka fara. Kamar wannan ayan, kamar yadda Allah ta'ala ya hikaito begen waɗanda aka dawo da su ɗin, wanda za a dawo da su ɗin, waɗanda su ba su amfana ba, ba su gyaru ba da dawowar da su aka yi ɗin. Fanalu maktallah, saboda haka suka samu fushin Allah. Tamannin su akan me? Begen su akan an yukhraju salisan la'allahum yuslihun. To a sa su a dawo da su dawowa ta uku. Wannan istintajin daga Alkur'ani muka yi shi. Ka sa su a dawo da su na uku, kace daga na ka samu adadin uku? Sai mu ce maka daga ina muka samu adadin uku? Alqur'ani. Suna cewa rabbana, qalu rabbana, addu'a tamanni, suna roƙon Allah. Qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Sai suka ce ya Ubangijinmu, ka kashe mu kisa biyu. Muna cewa imata daban da maut. Imata wato mutuwa bayan rayuwa, ko ba lura ba? Ya Ubangiji, ka kashe mu sau biyu. Rike wannan sosai. Amattana isnatain, ka kashe mu kisa biyu, wa ahyaitana isnatain, kuma ka rayar da mu rayuwa biyu, ko ba lura ba? Fa'tarafna bi dhunubina, kuma mun yi i'tirafi da zunubanmu yanzu. Fa hal ila khurujin min sabil, akwai hanya zuwa fita, zuwa mafita? Ta nawa kenan? Ta uku. To muna so ka a bamu labarin imatatan nan da ihya'an, ko ba lura ba? Ba mautatan da hayatan ba, imatatan da me? Da ihya'an, da kuma mafita, wace mafita suke nema zuwa ga ina kuma a ina? Mafi mu'azzam ɗin masu tafsirin waɗanda ba wanda ba kan karantarwar imamiyya ba, wannan ayan tana daga cikin ayan da suka ba su wahalan gasken gaske a wurin fassarawa. Ka kashe musu biyu, ka rayar da musu biyu, kisa biyu ya kenan, wai a ciki ko suke ta cikin mahaifiya. Menene ba ni tafsirin gumuzu? Kaga Kaga muka ce maka bambanci tsakanin maut da imata. Dole a yi harajin wannan. Dai mana maut ba a sharɗanta rayuwa gabanin mutuwa a maut. Amma imata, naka ce imata na nufin me? Ya taɓa rayuwa sannan sai aka kashe shi yanzu. In ka ce mutum yana nutfa ɗigon mani wai ya mutu kenan, ya za ka ce ya mutu? Matsalan ma kuna a manta da wannan. Ka ce wai ya mutu sannan aka yaushe ya mutu? Ka kashe mu sau biyu kuma ka rayar da mu sau biyu. Ka kashe mu sau biyu, mun zo duniya sai ka kashe mu. Me kenan? Rayuwa ɗaya, kisa ɗaya ne? Eh, shine Allah sai ka kashe mu. Ko ba lura, mun zo duniya sai ka kashe mu, kisa ta farko kenan. Kisan farko dai ka kashe mu. Mun zo duniya sai kai ne, sai ka kashe mu, muka mutu kenan. Sannan sai ka tado da mu rayuwar farko kenan, ihya na farko, raja'a. Sannan sai ka sake kashe mu muka koma barzakh. Mutuwa kisa ta nawa kenan? Sannan sai ka rayar da mu yanzu a ma'ad ta biyu kenan. To yanzu muna son sabil, hal ila khuruji min sabil, zai yi wa dawo da mu ta uku, a sake koma duniya ta uku saboda mu gyaru, kamar yadda suke cewa hatta idza jaa ahaduhumul maut qala irji'un, ko ba lura ba, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha, ƙarya yake yi. Ko zo dubu nawa aka dawo da shi ba zai gyaru ba. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Kaga ba za a dawo da duk wannan cewa hal ila khurujin min sabil shine tamanni din, kamar irji'un da yake cewa la'alli shine tamanni, ko ba lura ba. Ba ina nufin akwai dangantaka tsakanin ayoyin guda biyu ba ne, ina son ihrazin tamanni, ko ba lura ba. To muna so a tabbatar mana da ihya'an da imatatan, ko kuma imatatan da ihya'an. Mu muka ce ga tafsirin aya, wanke ba iskal, mun yi kuskure, to ina tafsirin daidai? Menene imatatan da ihya'an? Rabbana amattana ithnatayn, ya Allah ka kashe mu sau biyu, kisa biyu. Wa ahyaytana ithnatayn, kuma ka rayar da mu rayuwa biyu. Fa tarakta bi dhunubina, yanzu mun gane mun yi laifi. Fa hal ila khuruj min sabil, akwai hanya ta uku, akwai third chance, akwai dama ta uku? Babu dama kwai ɗauke a hakikatan babu. To menene wannan ihya'an da imatatan din? Muna son tafsirin tare da la'akari da cewa maut daban, imata daban, hayat daban, ihya daban. Ka lura tare da wannan la'akarin? Cewa me? Ya mutu. Abin da muke tashi ne, in kaji an ce imata, an sharɗanta rayuwa kafin mutuwa. An sharɗanta ne. In aka ce imata, me yake nufi? Ya taɓa rayuwa sai aka kace shi. Amma ka ce maut, wannan mutuwa ce ba tare da sharaɗin gabatar rayuwa ba. Za ka zama mai mitta, in ka mutu mitta. Amma me ya faru? Mitta bayan ka riga ka rayu. Mutuwa bayan rayuwa, kisa bayan rayuwa ana ce mata ne imata. Lokacin muna so ne ka kawo mana kisa sau biyu bayan rayuwa biyu.
Ga shi ne magana ne. Ba dole ba a rayuwa, mutum maka ba rayuwa, ba dole ba ne ya zama rayuwa ta gabaki mutuwa. Ma'adum mayyit ne, wanda ba shi rasashe matacce ne, ko baka lura ba? Amma umita, in aka ce an matar da shi, me yake nufi kenan? Dole ya taɓa rayuwa sannan sai aka matar da shi. Ka gane abin da muke cewa? In aka ce u'dima, u'dima, an rasar da shi, me yake nufi? Akwai shi ko ba shi? Wujida, da ya ta an taɓa samuwar da shi sannan sai aka rasar da shi. In aka ce an kaddamar da shi ga i'dam, an kaddamar da shi ga rasarwa, an ce a kashe shi, an yi mashi hukunci da i'dam, kotu ta yi mashi hukunci da i'dam, me yake nufi? Akwai shi ko babu shi? Ka lura? Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na'am. Saura ne? Tana da tafsirai da yawa. A wurinmu tana da tafsirai da yawa. Muna cewa a wurin ku kawo mana tafsirinta. A wurinmu tana da tafsirai da yawa. Gaga? Ko ba ka gani ba? Assalamu alaikum.